Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna alhinin kan fashewar tankar mai a Jigawa. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yaba da salon da Shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a yankin. Ƙungiyoyin matasan Arewa ta Tsakiya sun dakatar da aniyar su ta yunƙurin tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hukumar Albarkatun Ruwa ta Najeriya NIHSA ta ce akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa a cikin kogunan Benue da Neja. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 15 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 17 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Sunana Khadija Ahmad Tahir. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna alhininsa tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar bisa fashewar tankar man da aka samu, wadda ya haifar da asarar rayuka mai yawa tare da jikkatar da dama. Ganduje ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau Alhamis. Sannan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Ganduje ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasu tare da addu'ar neman samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Lamarin ya faru ne a daren ranar Talata a garin Maziya da ke ƙaramar hukumar Taura a jihar, wanda ya haifar da samun mummunar ɓarna a jihar. A wani ci gaban kuma, gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa ta Tsakiya sun dakatar da aniyar su da suke yi na yunƙurin tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Abdullahi Sale Zazzaga ne ya bayyana hakan ta cikin wata tattaunawa da DW Hausa a jiya Laraba. Shugaban ya ce sun dakatar da aniyar ne bayan gargaɗin da manyan su na yankin suka yi musu kan lamarin da kuma taron kwamitin zartarwar jam'iyyar da ke tafe a nan gaba. A cewar Zazzaga, suna yin hakan ne domin ƙoƙarin ganin yunƙurin su ya ci gaba da kyautatuwa da kuma kyautatuwarsu a siyasa da samun zaman lafiya da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ƙungiyar ta ce 'yan ƙasar sun san irin fafutukar da suke yi kuma ba za su daina ba, sakamakon suna yi ne domin ci gaban al'umma, kuma dukkan al'amuransu suna sanya manyansu a ciki. Zazzaga ya ci gaba da cewa kafin dakatarwar sai da suka zauna da manyan yankin nasu, inda kuma bayan kammala tattaunawar suka dakatar da aniyar tasu bisa taron NEC da ke tafe. Bayan kuma taron, dukkan abin da kwamitin na NEC ya zartar za su san matakin da za su ɗauka. A nan kuma an yi kira ga al'ummar Fulani da su ci gaba da kula da tarbiyyar 'ya'yansu domin zamtowa jakadu na gari. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ne ya yi kiran a yayin taron da ƙungiyar raya al'adun Fulani ta Najeriya ta shirya. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban labarin.
An yi kira ga al'ummar Fulani da su ci gaba da tarbiyyantar da 'ya'yansu tare da kwaɓarsu kan munanan ɗabi'u. Kiran ya fito daga bakin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore Dr. Abdullahi Bello Bodejo. Bodejo ya buƙaci al'ummar Fulani da su ci gaba da sanya idanu akan tarbiyyar 'ya'yansu tare da tsawatar musu akan ɗabi'u da suke yi marasa kyau. Dr. Bodejo ya bayyana haka ne a wajen wani taro wanda aka yi a Keffi ta jihar Nasarawa, wanda ƙungiyar raya al'adun Fulani ta ƙasa Fudeko ta shirya. Bodejo ya ce akwai wasu ɗabi'u wanda suka saba da na Fulani da kuma Fulako.
A nemi me dalilin ku na yi wannan abun, me kuke so a maku, mu tafi tare. Wayannan.
Yaran mu ne ai, yawancin su yaran mu ne. Yanzu misali kai ne baba, kana da yara biyar, sai ɗaya daga cikin su bai da hankali ya fanɗare, sai ka ce wa sauran yaran ku zo mu taru mu kashe wancan. Haka za ku yi ko za ku jawo shi ne ku gyara shi? To haka gwamnati ya kamata ta yi. Wayannan mutane a jawo su kusa, mu nemi yanda za mu yi mu sasanta wannan abun, saboda maganan cewa a murkushe su ba zai yiwu ba, saboda murkushe wannan shi yake sa yawancin su suna fanɗarewa. Kuma hanyoyin da aka bi na
Dangane da sha'anin tsaro da ake zargi wasu Fulani da haddasawa a Najeriya, Dawud Abdulkarim, tsohon jami'in sojin Najeriya, ya ce ba fito na fito ya dace a yi da su ba. Kyautuwa ya yi a buɗe musu ƙofar sasanci domin baiwa masu shirin tuba dama, wanda hakan zai bayar da damar amfani da su wajen murƙushe waɗanda suka ƙi yarda da sulhun zaman lafiya.
Ya kamata da mata tun da suke nan gurin nan, ya kamata wannan ɗabi'a za ku koya ma ɗanku ko yaro tun daga cikin gida. Amma tun yaro yana ɗan ƙarami an fara masa wani aski a wurin babin, ya dawo da wani aski, an ɗan bar wani ɗan gashi culum a nan, to ki fara sani ko ka fara sani an fara koyawa ɗanka iskanci. Shan giya baya daga cikin ɗabi'ar Fulani. Ƙarya bayi daga cikin ɗabi'ar Bafulatanin mutum. Haka kuma ka je kawai ka je ka tarar da gonan wani, ka je ka zalunce shi, ka je ka cinye gonar wani, wanda hakan kuma ya saba ma wani abin da ake cewa Fulaku. Fulaku yana kyautata zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba Fulani ba. A nan gurin na akwai Bafulatanin da baya noma?
Shugaban ƙungiyar raya al'adun Fulani ta Najeriya, Fudeko SS Nana, ya ce an shirya taron ne domin dacewa da ranar 'yan ƙasa wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace ranar 9 ga watan Agusta na kowace shekara domin yin bikin. A irin wannan rana kuma ana bayyanar da irin nasarori da ƙalubalen da ake fuskanta. Sannan ya buƙaci Fulani da su ci gaba da yin riko da kyawawan ɗabi'un da aka san su da su na amana, kunya, kawaici, kara da haƙuri. Daga ɓangaren shugaban ƙungiyar a jihar Nasarawa, Comrade Muhammad Habib Hussein, ya ce ƙungiyar ta koyar da matasa sana'o'i tare da basu jari domin su dogara da kansu. An shirya taron ne a Keffi ta jihar Nasarawa wanda shugabannin Fulani daban-daban suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar Lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa, muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai. A Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar da ke kula da binciken hatsarurruka ta Najeriya NS wato NSIB ta ce ta fara gudanar da bincike kan fashewar tankar mai da aka samu a jihar Jigawa. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Asiya Abdulsalam Musa na da ci gaban labarin.
Hukumar da ke kula da binciken hatsarurruka ta Najeriya NSIB ta bayyana cewa ta fara gudanar da bincike kan fashewar tankan mai da aka samu a jihar Jigawa, wanda ya haddasa mutuwar mutane sama da 150 tare da jikkata 100. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hukumar Bimbo Olawumi Olajide ya fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa ta aika da dakarun jihar ta Jigawa domin gudanar da binciken gano musabbabin fashewar tankan man. Hukumar ta ce bayan kuma kammala binciken, ƙwararrun za su bayar da shawarwari ga mutane domin kaucewa afkuwan hakan nan gaba. Asiya Abdulsalam Musa, labaran matashiya.
Ƙungiyar Dattawan Arewa ta Northern Elders Progressive Group ta yaba da irin ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yaƙi da rashin tsaro a yankin na Arewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen Arewa maso yamma, Alhaji Mustapha Aliyu Dutsen ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Ƙungiyar ta ce ta jinjina da irin yadda shugaba Bola Tinubu ya mayar da hankali wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da yankin ya addabi yankin. Ƙungiyar ta kuma nuna gamsuwa da sabuwar dabarar da shugaban ya samar, wadda za ta taimaka wajen wato tunkarar matsalar rashin tsaron. Ƙungiyar dattawan ta Arewa ta ƙara da cewa matakin da shugaban ya ɗauka na amfani da ƙarfin ikon jami'an soji na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a wato a ƙasar na samar da kyakkyawan sakamako. Ƙungiyar ta bayyana cewa gwamnatin ta Tinubu a shirye take wajen ganin ta nuna babu sani babu sabo kan 'yan ta'adda domin ganin an murƙushe su a faɗin ƙasar. Sannan ƙungiyar ta yi kira ga gwamnonin yankin Arewa, musamman na yankin Arewa maso yamma, da su haɗa kai da gwamnatin tarayya domin ganin an samu tabbatacciyar nasara ɗorarriya a yankin. A nan kuma hukumar albarkatun ruwa ta Najeriya NIHSA ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa cikin gaggawa ga mazauna kusa da kogunan Benue da Neja bayan ƙaruwar ruwan sama da ake samu. Darakta Janar na hukumar Umar Muhammad ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Daraktan ya kuma buƙaci al'ummomin da ke kusa da yankin da kogunan suke da su ƙauracewa yankin sakamakon ruwan da ke cikin kogunan Benue ya kai mata wato matsayin da zai iya yin ambaliya. Hukumar ta ce bayan ma'aunin ruwan da aka samu daga tashoshin ruwa na irin su garin Lokoja, Umaisha, Makurdi da Ibu sun nuna a kowane lokaci za su iya cika, wanda hakan ya wuce nisan mita 9 tsakanin 9 ga watan Oktoba zuwa 15 ga Oktoba. Hukumar ta ƙara cewa bayanan ma'aunin ya bayyana yankunan da ke fama da ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar, musamman kusa da tashoshin da ke garin Kogi da Benue da wato da Naija. Umar ya kuma yi gargaɗi musamman yankin Makurdi da ke Benue da aka tabbatar da cikar kogin, wanda ke da hatsari matuƙa, tare da yankin Lokoja da sauran tashoshin ruwa da samun Wato da su ma ke kusa da bakin ƙofa. Muhammad ya yi gargaɗin cewa hukumar kula da madatsun ruwa ta Kainji da Jibba suna sanya ido sosai tare da kula da yadda ake fitar da tsarin ruwa domin daƙile afkuwar ambaliyar ruwa a cikin kogunan biyu. Masu kallo da sauraron mu, duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.